Bari ku ji maganar hankali daga bakin Umar Dikko Radda, gwamnan Katsina.
In biye ma maganganu da kullum za su sa in ji daɗi. Dole in riƙa kallon marasa daɗin. Shi yasa mafi yawancin lokaci mutane sukan so kada in ji wasu abubuwa, amma kuma ni na haisa in ji wannan abubuwa, domin ina samun gyara a cikinsu, ina kuma gejin jama'a in gane ina aka dosa. Babu laifi, mun san duk abin da muke yi ƙarƙashin jagorancin Ubangiji muke shi, domin mun tabbatar da inda ƙarhinmu ne da ba mu zama gwamna ba, inda dabarar mu ce da ba mu zama ba. Kuma mun roƙi Ubangiji cewa ya shiga cikin lamarinmu, kuma alhamdulillah muna ganin wasu nasarorin da muke samu. Ina ganin Ubangiji ne ya shiga cikin lamarinmu har muke samu. To, akwai abubuwa da dama da gwamnati take yi, amma ita wannan gwamnatin tun da aka kafa ta, ta zo tun da take neman zaɓe har ta kai ga lokacin da ta ci zaɓe har a wannan matsayin da muke. To mu abin da muke kallo, mutanen da suka zaɓe mu. Suwaye mutanen da suka zaɓe mu? Mutane ne yawanci talakawa. To shi ne ya sa kaga duk abin da za mu fito da shi, so za mu fito da shi ne yadda zai ba talakan dama.